أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. Wa alaikum salam, Musa bin Muhammad Abuja, akramakallah. Godiya muke ma Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya hada fuskokinmu a daidai wannan lokacin. Muna jaddada ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuranmu ya ba mu ikon gyara. Matattun Allah ya fi musu, Allah ya rahamce su, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya tsare mana lafiya mu, idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. To insha Allah ta'ala, kamar yadda 'yan uwa suka sani, za mu shiga sulbin maudu'inmu wanda muka rada mata suna da cakwakiya. To insha Allah ta'ala, wannan karatu za mu yi ta kamar yadda muka shelanta. Injiniya Abba Gwani Kumshe, marhaban, marhaban, marhaban bikum wa jazakumullahu khairan. Insha Allah ta'ala, kamar yadda sanarwa ta gabata, za mu shiga sulbin maudu'in mu in Allah ya yarda. Idan kuma muka kai wani lokaci, da yardan Allah, za mu buɗe layin kira ga masu kira, ga wanda yake da tsokaci ko yana da ta'aliki. Insha Allah ta'ala za mu buɗe masa layin kira bayan waɗansu lokuta. Insha Allah ta'ala, darasa shima dǝ tǝlam Kanuriya a funuwa son lejin. Kuru kam ta'alik sidin no wolona, Ala Israya wa lai ta'alik yedǝ kanyan. Kam ya wando zai kǝlan manajin madin be ma, insha Allah manajin, amma sai dai kambo manan dira funon sha mananyan. Wato zaman da yaren Hausa ne za mu gabatar da zaman, sai dai ga wanda yake ya tsokaci da Kanuri ma zan iya buɗe masa ya yi magana da Kanuri in Allah ya yarda. Allah ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kafin a gurguje mu shiga cikin sulbin maudu'inmu, farko kamata ya in shimfiɗa abu uku zuwa huɗu kafin mu fara. Na farko, sako zuwa ga Ahlus Sunna wal Jama'a. Na biyu kuma, sako zuwa ga 'yan bid'a. Farko, Ahlus Sunna wal Jama'a waɗanda suke iddi'ai na kwatanta sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ibadunsu, kamata ya su sani, janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce janibin wasa. Sashi ne wanda musamman abin da zai shafi irdin ma'aiki, mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ya iya bakinsa a gurin wajibi ne. Ya iya bakinsa a gurin wajibi ne. Malamai suke faɗi, da yawa daga cikin malamai kenan, wajen magana game da iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abu ne wanda yake da girma. Har ana cewa, ba na mantawa, akwai daga malaman da suke cewa haramun ne, kwata-kwata bai halatta mutum ya yi magana a janibin iyayen Annabi in ba ɗaya cikin uku ya faru ba. Na ɗaya, in ba karatu ne ya kawo shi a littafin, ya kawo shi gaba daidai inda hadisin yake, Kuma a lokacin da yake koyar da wannan littafin ya zo kan gaba zai yi wa al'umma bayani, in ba haka ba ya shiga janibin hurumin iyayen Annabi bai halatta ba. Na ɗaya. Na biyu kuma, in ba tambaya aka yi masa ba a cikin darussansa, aka yi masa tambaya wanda kuma yana da alaka da darasin da yake, aka yi masa tambaya don ya amsa, in ba don wannan ba haramun ne ya magana a kai. Na uku, wata kadiya ce ta faru, wata matsala ce ta kunno kai, wanda idan mutum ya yi shiru da yawa daga cikin al'umma za su halaka, kamar irin zaman mu ta yau kenan. Idan ka yi shiru in ba ka ware wa al'umma fari da baki cikin wannan matsala ba, wallahi da yawa daga al'umma za su halaka. In ba ɗaya cikin ukun nan ba, akwai malamai suke cewa kwata-kwata haramu ne mutum ya magana akan janibin iyayen ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Na ɗaya kenan. Da yawa daga cikin 'yan uwan da muke karatu da su sun sani, suna ji. Da yawa daga cikin karatuttuka na, idan ina karatu ina faɗi cewa, wa alaikum salam, ina faɗin cewa ba abun da topic, ba maudu'in da na sana in sa baki a ciki a dukkan maudu'in da ake koyarwa ko ake karatunsa. Wallahi ba topic da ba na son na tabo gurin kamar matsalan janibin iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ina fada so da yawa gurin karatu. Duk waɗanda muke tare da su sun san wannan hali na ne, kuma sun san za su shaida ni har a gaban Allah ina faɗin haka. Kwata-kwata ban so a shiga wannan hurumin, don ba ma daɗin ji balle koyarwa. In ba dai addini ya kawo abu ba, kawai ka fade shi a yanda addini ya kawo ka wuce ba, wallahi kwata-kwata kunne bai so ya ji wannan maganar. Yalla bai bar majanibin Annabi. Wallahi ni duk mahalittan Allah mutum ba zai so ba ce a kira shi da kafiri kuma wuta zai shiga. Ba daɗin ji kwata-kwata, ba daɗin ji. To hattara ga ahlus sunna masu sake baki game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hattara ga ire-iren waɗannan mutanen da su sake baki suna faɗi abun da bai ma kai ya kawo ba. Wani sa'i ma mutum don ya more, wallahi wani sa'i don ya yi sokana, ba don koyarwa ba, ba tambayansa ake zai ba da fatawa ba, ba kariya ce ta ishkal irin wannan ta faru ba, haka kawai ya tada wa al'umma hankali. Wallahi baya daga cikin ahlus sunna wal jama'a wanda zai faɗi haka. Baya daga cikin ahlus sunna wal jama'a wanda zai ɗauki haka a matsayin abun morewa ne. Kai kaddara makaratu ne ya kawo, ko da makaratu ya kawo, ka shimfida iya ta ilimi kawai ka wuce, amma ka shiga ta inda bai kamata ka shiga ba, hakan gaskiya yana kawo matsala a cikin al'umma. Za ku ji abu da yawa da jama'a a wannan zaman. Kafin na yi nisa, tun daga zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zuwa yau da nake magana, matsala ta iyayen Annabi matsala ce tsohuwar matsala, matsala ce tsohuwa ba sabuwa ba ce, ta daɗe. To tun daga zamanin da aka fara wallafe-wallafen littattafai har yau da nake magana, ba malamin da duniya ta ba shi shaidan malanta wanda duniya ta yarda da shi malami ne 100%, amma da ya zo karatu ba fa morewa ba ne, ya zo karatu ne wajen karantarwa, sai ya sake kalma game da janabin iyayen Annabi a cikin littafinsa. Malami ne na duniya kuma, wanda abun da ya fada ya yi dan girma, kuma za ku ji a wannan zaman insha Allah, kamar Imamul Baihaqi. Imamul Baihaqi, kaga ba wanda in dai duniya ta ilimi da adalci, ba wanda zai soki Imamul Baihaqi, ba wanda ya yi sai ce Baihaqi kafiri ne, ba wanda ya yi sai ce Baihaqi munafiki ne ko jahili ne. Amma da yawa daga cikin suke cewa lalle a nan gurin Baihaqi ya dan shiga zurfi da yawa, ya shiga zurfi da yawa, bai kamata ya sake wannan kalman ba, kamata ya saki hadisin haka kawai ya wuce. To wannan shine Gefen da zan karkato zuwa ga Ahlus Sunna wal Jama'a. Sannan kuma ni karan kaina na faɗa, matsala ce wanda za ku ji da yawa daga cikin malamai sun samu saɓani cikin wannan matsala. Za mu zo mu yi magana nan tabo sabanin nasu, za mu zo mu yi magana komai insha Allah da tattare wannan matsala in Allah ya da wannan zaman. Sannan kuma ni dama na faɗa daga cikin akira ta cikin sabanin malaman nan, na ina daga cikin waɗanda suke da imsaki, a rufe baki a barwa Allah lamarinsa. In ba karatu ne ya kawo ba, kar a taba gurin. In ba fatawa ne ya kawo ba, kar a taba gurin. In ba kadiya irin wannan zaman ya zo ba, kar a tabo gurin. Wallahi ba daɗin ji kwata-kwata. Yana daga cikin irin hadisan da Imam Bukhari, Imam Abu Hurairah yake faɗa. Wani sa idan ka faɗe shi a cikin al'umma, wallahi abun da zai biyo baya ya wuce misali. To duba da haka, a yi magana ta ilimi a gurin ilimi, a yi magana ta basira a gurin basira. Ai Laraba suna cewa li kulli makalin makanun, kowane zance da nashi gurin, kowane magana da nashi gurin. To wannan shine janibin saƙon da zan turawa, zan aika wa Ahlus Sunna wal Jama'a game da matsalar iyayen Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Na gama da nan gurin. Wanda zai bugo bayan na buɗe layi ya kalli kalmar nan na farko da na faɗa yanzu, ai kar a tabo in ba wani abubuwa suka faɗa ba, suka faru ba. Sannan ni kuma menene a ciki nawa ma na faɗe shi. Wannan na gama da wannan janibin. To sai in dawo kan cakwakiya, wai iyayen Annabi ne ko Annabi? Wannan kalma da na sa wannan zaman hakan ne, lalle cakwakiya ne, kon gaba kon baya ne, tufka da warwara ne, sai kere shi kame ganye ne. Jama'a, ina karantarwa kuma zan yi tambaya. Abin da nake bakin ciki, nake jin zafin sa zuciya shine abin da nake son kunna muku don da Kanuri yayi magana. Da na so da Hausa ne, amma duk da haka zan kunno kuma zan fassara iya inda nake so da ku ji din. Cakwakiya. Sai ga wani malami, ko ma ba ma malamin kaɗai ba, gaba ɗaya masu irin wannan ra'ayin nasa nake tambaya. Tambayoyi biyar zuwa shida nake da shi. Duk wanda zai bugo akan wannan tambaya muke magana. Farko tambaya cikin biyar, farko na ɗaya, shin mutum ne fa zai kaunaci, zai so, zai karkata, zai hada alaka mai ƙarfi har ya ce dole a bi irin tafarkin tasu na waɗanda suke ganin annabin madan wuta ne? La ilaha illallah. Jama'a, ku yi haƙuri, darasi ne ya kawo. Wallahi kalma ce take da muni da yawa, kalma ce ta yi girma da yawa, amma so nake in kwakulo wani abu ne. Ku yi haƙuri, abin da za ku ji a wannan zaman gaskiya suna da dan girma girma da yawa, suna da muni. Ku yi haƙuri. Waɗanda suke cewa annabin ma zai shiga wuta, sallallahu alaihi wasallam. Ka ji wannan kalman? Ka taba ji a rayuwarka? Ka taba ji yanzu wannan magana a rayuwarka? Yanzu ko a tarihin arna, ko a tarihin arna kafiran da, ka taba ji mai cewa annabi dan wuta ne? Annabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dan wuta ne? Ka taba ji? To masu faɗin wannan maganar fa, masu faɗin wannan magana yake shi ya fi ƙauna, shi ya fi hada alaka da su, a bi tabarkin su ma dole ne. Kaga ya janyo su kusa da shi, yana makira zuwa a bi tafarkin su, sai kuma ya ce ‘yan Izala kam ba ma tare da su don su suna cewa iyayen annabi ‘yan wuta ne. Na ce cakwakiya, wanda a gurinsa annabi madan wuta ne, kana so wanda yake cewa iyayen annabi ‘yan wuta ne ba ka so? Cakwakiya kenan. Me ya kawo haka? Kana da murabata ta alaka tsakanin mai faɗin waɗannan maganganu. Zan kawo muku daga littattafai, zan kuma nuna muku ku kalla inda ake cewa annabi zai shiga wuta, sallallahu alaihi wasallam. Wannan musulmi ne? Wannan musulmi ne? Duk duniya, duk duniya sun sa su tamfin wannan mutumin kafiri ne. Duk duniya.
Sun yadda da mai faɗin wannan magana wallahi kafiri ne. Idan baka yadda shi kafiri ne ba, wallahi kai kafiri ne. To shi ne alakan sarasu shi ne daidai. Amma alakan masu cewa iyayen annabi suna wuta, shi abun kiyama ne. Jama'a, wannan zaman da nake yanzu ba wai ina magana akan matsalar iyayen annabi ba ne. Na fara da farko shimfiɗan da na yi, ba a kai nake magana su 'yan wuta ne ko ba 'yan wuta ba ne, ba wannan kadiya nake magana a kai ba. Ba wannan kadiya nake magana ba. Ina magana akan cewa wanda zai kiyamaci in izala wai sun ce iyayen annabi 'yan wuta ne, ya so kuma wadancan da suka ce annabin madakansa dan wuta ne, wannan ba cakwakiya ba? Wannan dai kafirci ne kai tsaye kawai, ba saɓani ko kaɗan. Wanda ya ce annabi dan wuta ne kai tsaye kafiri, ko sabanin aljanu ma babu, balle mutane. To amma kuma matsalar iyayen annabi yan suna wuta, saɓani daga malamai tun daga wancan zamanin zuwa yau. Kuma nake gaya muku, tun da aka fara wannan matsalan zuwa yau da nake magana, ba malamin da ya bunkasa yana da ilimi, duniya ta shaida malami ne, ya ce wanda ya faɗi haka kafiri ne. Duk duniya babu. Na ce duniya babu. Amma kuma duk duniya sun yadda wanda ya ce annabi don wuta ne kafiri ne. Cakwakiya wanda aka samu saɓani akan kai ba matabacewa ba wanda ya faɗi haka kafiri ne, duk duniya babu. Shi din shine abun kiyama. Wanda aka tabbatar duk duniya cewa wannan lalle kafiri ne shine abun so, abun ƙauna. Ina alwala wal bara a wannan gurin? Jama'a, akwai alwala wal bara a wannan gurin? Akwai maganan alwala wal bara a wannan gurin? Na ɗaya kenan. Wannan shine na ɗaya. Sannan na biyu, zuwa ga masu cewa, shi ma zan kunna kila in lokaci ya zan kunna kuji. Koyar da mutane wannan hadisin ta'addanci ne. Akwai wanda ya faɗi haka, akwai bidiyon sa a gurina. Koyar da wannan hadisi na iyayen annabi suna wuta a mutane zalunci ne, baya daga koyarwa musulunci, jahilci ne. Kai, akwai wanda yake cewa duk wanda ya faɗi haka kafiri ne. Akwai mai cewa duk wanda ya faɗi haka sinanne ne. Duk akwai su, daga bidiyo akwai, daga audio akwai, daga rubutunsu akwai. To ga wanda zai bugo ire-iren su gaba ɗaya nake so shine, shin wai duk wanda ya ce iyayen annabi suna wuta, me hukuncinsa? Kafiri ne? Jahili ne? Sinanne ne? Munafiki ne? Zindiki ne? Duk kiran da kake so ka kira, duk suna kake so ka sa, zan ji ka, duniya za ta ji ka, kuma zan kunna duniya ta kalla me yake tafiya a gurin. Hattara ga masu sake harce akan waɗanda suka faɗi hakan wajen kafirta su da sauransu. Hattara, wallahi hattara. Kawai kai ka riƙe bakinka, ka riƙe bakinka, yi shiru. Amma ka ce kaza, wanda ya faɗi hakan kafiri ne, munafiki ne, jahili ne, zindiki ne, kaza kaza, kalmar nan ta yi muni da yawa. Kuma balle ma ba wanda ya riga ya ka a duniya malamai kaf babu. Na biyu kenan. Na uku, kama dama na gaya muku abun ya kai fudu zuwa biyar. Sannan kuma akwai wanda ya dazu yake faɗa cewa iyayen annabi suna ahlul fatra, suna ahlul fatra, suna cikin ahlul fatra. To idan ma iyayen annabi ban shiga gurin hirumin ba, in suna cikin ahlul fatra, akan su nake son yi magana, ba kai dai nake tattawa ba, littafin su nake son yi magana akai da ya faɗi hakan, kuma malami ne. To su nake son faɗawa cewa idan suna cikin ahlul fatra ne, ina mazaunin cewa iyayen annabi duk annabawa ne? Iya, ina matsayin cewa duk suna wannan mai suna waye?
Na ga wani yana cewa ka zo ka yi program a shafin Sarki Zaki. Ka je ka tambayi Sarki Zakin ya san ni Muhammad waye. Ka je ka tambaye na sarkin ina shafin matukunna yanzu, Muhammad Mustafa Gajimi ko? Ka je ka tambaya a ran da zan yi program ne aka kulle masa shafinsa. Ka je kana ta waya jaya shafi, ka je ka ce a buɗe shafin, muna nan muna zaman jira. Kai da ka zo nan ka yi ba ka hawa ka yi magana mana, ai nan ma shafin ne. In ka isa sai an buɗe layi ka shiga ka yi magana. To in suna cikin ahlul fatra, ina maganan su dukansu annabawa ne? Ina maganan dukansu annabawa ne? Sannan kuma ina maganan allazi yaraka hina takum wa takallubaka fi sajidin? Ina magana iyayen annabi dukkan musulmai ne masu sallah da sujjada suna bautan Allah kare, kuma kace suna cikin ahlul fatra? Yaya haka? Wanda ba cakwakiyawa kuwa? Ahlul fatra kace a littafin malaminku ya ce muminai ne, waliyai ne ma sun fi waliyan zamanin. Wani daga malaminku ya ce dukkansu ma annabawa ne. Wannan matsala ita makofu a buɗe ka iya ka zo. To barka yan uwa Ibrahim Muhammad, barka da waɗannan abubuwa za mu zama mai magana. Sannan na huɗu, mutuncin iyayen annabi sare su yayi, balma yana da kyau kamar da na faɗa, wajibi ne mutum ya yi shiru sai ya zama dole. Haka mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai nake da tambaya, shin idan mutum ya shiga mutuncin annabawa me hukuncinsa? Wannan tambaya ga 'yan bida, duk wanda zai bugo da Allah. Wanda ya shiga hurumin annabi me mutuncinsa? Wanda ya shiga mutunci irdun annabawa me hukuncinsa? Wanda ya shiga hurumin mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama me mutuncinsa? Ka je ka kunce mutum zai ne a kasuwa, ka zo gida ka ce za ka daure? Waɗannan abubuwa da a kansu nake magana, wanda zai bugo kar ya fita wannan topic ya amsa mun da Allah mu yi magana a kai. To kafin mu yi nisa, za mu zo insha Allah ta'ala mu ga a addinance sare mutuncin mutum me hukuncinsa, balle ma mutuncin shugaban mutane. Abu Darda yake rawaito hadisi daga mayaki sallallahu ta'ala alaihi wasallam, yake cewa man radda an irdi akhihi radda Allahu an wajhihi an-nar yawm al-qiyamah. Abu Darda yake cewa mayaki yake faɗa duk wanda ya sare mutuncin wani dan uwansa, a san da za a zauna a yi magana akan mutuncinsa sai ya sa shamaki ya ce a hattara fa, ya hana mutane. To annabi cewa ya radda Allahu an wajhihi an-nar yawm al-qiyamah, a ranan kiyama Allah zai kawar da fuskansa, ba zai kalli wutan jahannama ba. Wannan hadisin Tirmidhi ne da sauransu suka ruwaito. Abu Darda yake faɗa radiyallahu ta'ala anhu ya ce nala rajulun min rajulin inda Nabi sallallahu alaihi wasallam faradda alaihi rajulun. Wani ne ya shiga hurumin wani, sai wani kuma ya mayarwa wancan da martani. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, nabi yake cewa man radda an irdi akhihi kana lahu hijaba minan nari. Duk wanda ya sare wa dan uwansa mutunci zai zama masa shamaki na shiga wuta. To idan wannan irdin mutum ne za ka yi ya zama shamaki ga wuta, ina ga irdin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ina ga wannan. Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili yake faɗa alaihi rahmatullah, ya ce allamana rasuluna sallallahu alaihi wa sallam an nu'mina bi jami'il anbiya'i alaihi salam. Yace annabi ya koyar mu mu yadda da dukkan annabawa, wa an nuhibbahum wa an nahtarimahum, mu so su mu girmama su, wa an la narda an yatanaqqasahum, kar mu yadda wani ya tauye musu haƙƙi, aw yusi'a ilaihim ahadun, ko ya munana musu. Walau sa'a ahadun ila Musa, inda wani zai musgunawa ko ya yi rashin ladabi ga annabi Musa aw Isa aw Ibrahim aw Lutu aw ghairihim, ko annabi Lutu ko annabi Ibrahim ko wani daga cikin annabawa, lagadibna, da za mu fusata, wa dafa'ana anhu, da za mu masa kariya, wantasarna lahu, da mun ka masa agaji, kama nantasiru Li nabiyina Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda muke da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dukkan annabawan ka taba za mu zo. To cikin tambaya ta ne zan zo kan wannan amsa. Wayanda suka taba annabawa suka ce waɗansu su barayi ne, waɗansu su mahayinta ne. Daga littafinku ne zan kawo duniya ta kalla. Daga littafinku zan kawo inda suka ce annabawa barayi ne, annabawa mahayinta ne. Wa rabbil Ka'aba zan kawo duniya ta kalla. Amma yanzu sai mun je wanda zai kira ya tabo wannan jaribin tukunna, insha Allah ta'ala zan kawo guraren nan. To yanzu in Allah ya yarda gurguje za mu kunna wannan mutumin, za mu kunna ku ji inda yake cewa bin 'yan Shi'a a shi'ancinsu wajibi ne. Bin 'yan Shi'a a shi'ancinsu wajibi ne. Dole a bi 'yan Shi'a. Ku ɗauki wannan kalmar, dole a bi 'yan Shi'a. Dole a bi 'yan Shi'a. Da kuma cewansa Mu'awiya, shi da almajiransa haka suka faɗa, Mu'awiya Boko Haram ne. Mu'awiya sahabin Annabi, aikin da ya yi aikin Boko Haram ne. Kun ji wannan kalma? Shi ne mun yi shiru. Mu'awiya bun Abi Sufyan, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Mu'awiya aka jefe shi da Boko Haram ne. Za ku ji tukunna. To kai da kake cewa waɗannan kana kiyamarsu, waɗannan dole a bi tafarkinsu a wannan tsari, a wannan tsarin. To bari insha Allah ta'ala ba da cika su kula surutu ba, bari ku ji ko da Kanuri yake faɗa, in Allah da zan fassara muku wasu kalmomin da yake faɗa nan. Bismillah.
Suka sayi sai ya ta yin buwa da tilon zirin.
Nam, nam.
Kaman da Yahudawa suka sayi sai ya ta yin buwa da tilon zirin.
Nam, nam.
Kaman da
Nam.
Kaman da nasu luran nilan.
Nam.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت wono.
Na'am.
Burun.
Kaga wannan yana kawo dalilai cewa wai Shi'a da awo suka saya ta hanyar buwa din. Abun da zai sa a bi 'yan Shi'a dole. Kaji, wai a bi 'yan Shi'a a dole, shine zai kawo dalilan.
Nan kaman de lura na gulginarin.
Nam.
Awo. Ayo, fanware.
Nam, nam.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن.
Nam dai.
Ngayo ne ya?
Nam, nam.
Masha Allah. Kaman de Sayyidina Ibrahim ne.
Na'am.
Kaman de ya coro kala, Sayyidina Ibrahim ne kaman de wono.
Na'am.
إني جاعلك للناس إماما, awo kub adam gana latina wado soro.
Nam.
Nyima larin za nyima kuran zawro dikin ga yan.
Nam.
Nya da ya fano mare? Waltu alaro qala ومن ذريتي, zurriya ye.
Na'am.
Kub adam gana do soro sai ma larin zawro diyon.
Na'am.
Sai ma kuran zawro diyon.
Na'am.
Ngayo ne ya?
Na'am.
Fano mare?
Na'am.
Sayyidina Ibrahim murada Ala shiru cina in gana wanzu.
Na'am.
Murada yi di zakata wani ya shi adma no.
Na'am.
Admar da zuriyan zin alayhi salatu wassalam ka tondo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Are? Zuriyan zin alayhi salatu wassalam ka tondo ya?
Na'am.
A wajib ba da. Alayhi salatu wassalam ya fato de, fato dina duk so shima fato adin ya ndara magari lari fato ada ko na baro sai ro ala cido.
Na'am.
Fato kun gaime de.
Na'am.
Shiro cido ya. Zanna ne yayi fato kun gaime ya shima fato.
Na'am.
Jina yana fato kun gaime ba fato.
Na'am.
Dai jina lan yayi, jina lan kaman de. Kirmai da kashi ndire kono kirmai dina ya.
Na'am.
Kirmai adiniya.
Na'am.
Dai kirmai adini de nduri kun gayam sallallahu alaihi wasallam do mukon zar shi ko.
Na'am.
Yim kuma aya zubsina ما يريد الله ليذهب عنكم أهل البيت zubsina.
Na'am.
Kun gayam ya Hassan na Husaini ya Fatima Sayyidina Ali ya bozu sai ku kilta ala ka ayin sai ma amfani yo. Ngai wannan. Dai kur kun gayam mi fano mare? Sayyidina Ali duro sawarta?
Na'am.
Mumin giyan ya sirayin ba, munafik giyan ya wajib ba wannan.
Na'am.
Sayyidina Hassan ne sawarta? Nyiri kaza da lawan.
Na'am.
Sayyidina Husaini yoro sawarta?
Na'am.
Na indiri kaza da la zanna yana.
Na'am.
Anu mare? Da Fatima yoro no nyi kaza da la kamuwa zanna yana.
Na'am.
Da banum kaza da la sama fato do gana mare?
Na'am.
Na gai? Shi aure da ya tunda kan ga minum kaza da la sai ro sirgantuna da.
Na'am.
Da yi ande sai malari ande sai ma kaza da la ande sai ma ma'asumu da ala.
Yo kun kunte no diwo kǝngayambe dǝn ya sai kazadala gozai ba sawun ziri kǝngayambe nǝm kazadala dǝ sairo tawartsǝna.
Tawartsǝna, har mana jire ne so da sai ya
ma. Sai ma imam mu nan ka. Yo da adǝmaro a'imma dǝ sairo gulzai mana lariya adin ne. Na'am. Adina duk so kam adin kǝrgǝ ma adin ne jin maro no Sayyidina Ali ya dǝ biya Abubakar dǝ kǝlema yan kal Usman, Umar kǝlje men kal Usman kǝlje men kal Ali dǝ kǝlema men bu.
Na'am.
Kǝlema men bu ya? Bu. Yo ayi sǝkǝ kam gade shin yan bu gulja wani mi de.
Yo, yo de mar suno de.
Kindi men zirgo hasanata kǝngayam kazadala gulzo. Kazadala tǝ dabba aiwa.
Har shirma kǝnga da mai. Sai na san da kaza da rubutar shirma adin de.
Kǝngayam da mai shima kazadala ndo sanan da.
Nam, nam.
Har directive se.
Kǝriwu don Islam min kǝriwu shiro diyo ba, kǝriwu shiro am musulman nosin no bawo, kǝriwu shiro Islam ma tarjin no bawo da Hassan ne sawan ngala.
Allahu akbar.
Nyiro nyima kurawo gulzaya bu Muslim 200,000 fitinde. Wuma kurawe sulan Muslim fal kǝlanzǝ kanan bakta mukonzǝ kanan bangǝm shekarunzǝ kutuduro a kǝrmai da kolngana su kolon.
Na'am. La ilaha illallah. Har Sayyidina Hassan.
Ina Hassan. Amma Muawiya da Sayyidina Ali ya nǝm khilafanzǝ ngo tawarsana, kǝngayambe shi kazadala gulzǝna, dina duk sai shiro tawaktana, Muawiya da Sayyidina Ali ya kǝrmai da kasan ngai su. Ade sawuro bu Muslim falfalle 60,000 yin nan bu ya fito.
Inna lillahi wa
inna. Boko Haram shimzana.
Yo ade sau.
Kun ji ba? Boko Haram shimzana. Muawiya wai bai yadda da mulkin Sayyidina Ali ba, ya sa banga-banga ya tashi har aka zubar da jina na mutane dubbai. Sai ya ce wai Sayyidina Ali, wannan shine ai Boko Haram. Sannan kuma da farko kuma cewa ya dole a bi tafarkin Shi'a, dole a yadda da su, dole kaza. Kaga kun ga yanda ya jero? To, kalmar nan guda biyu, na farko Muawiya Boko Haram aka siffanta shi, kuma aka siffanta cewa shi ya kawo ya zubar da jinin al'umma wai don bai yadda da mulkin Sayyidina Ali ba. Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ba gaskiya ba ne. Shiga hurumin sahabin Annabi ne. Shi ya sa kwanaki na yi magana akan Abdul Jabbar a Maiduguri. Na yi magana wannan bawan Allah yana shiga hurumin sahaban Annabi. Yana shiga hurumin sahaban Annabi. Na kunna duniya ta ji na yi magana. Kun ga yanzu ma suka kara shiga hurumin Muawiya. Muawiya na zubar da jinanen mutane akan mulki. Muawiya Boko Haram ne. Yanzu waɗannan idan suka jefi Muawiya da Boko Haram, mu su ce mana Boko Haram, akwai abin mamaki a ciki? Wanda zai ce da sahabin Annabi abin da ya aikin Boko Haram ne, mu ya ce mana Boko Haram, akwai abin mamaki a ciki ne? Wanda baya ba da sahaban Annabi martaba, mu ya hana martaba, martaba abin mamaki ne akwai a ciki? To, kaji cewa ya yi a bi tafarkin 'yan Shi'a wajibi ne kuma dole ne, a bi tafarkin 'yan Shi'a dole ne. To, zan duba muku daga littafi, littattafai ne turum a gabana a nan gurin, don littafi ya kai 20, kusan 20 ko 20 na zan ce, wanda zan kawo muku dalilan masu cewa Annabi zai shiga wuta. Yanzu don girman Allah, wanda zai ce Annabi zai shiga wuta, da wanda zai ce iyayen Annabi za su shiga wuta, wanne ɗan sauki-sauki? Wanne duniya ta yi ittifakin kafiri ne? Wanne duniya ba ta taɓa ittifakin kafiri ne ba? Wanne ne? Wanne ne? Kowa ya san wanne ne ne. Amma ka ce, bari ku kalla. Ku kalla littafin zan nuna muku, za ku kalla insha Allah ta'ala, waɗanda suke cewa Annabi zai shiga wuta. Wani sai ya ce juzu'in Annabi zai shiga wuta, bari ku kalla. Kun ga farko wannan littafi shi na farko, Lillahi summa littarikh. Lillahi summa littarikh. Kashful Asrari wa Tabri'atul A'immatil Athhar. Wanda ya fito daga alƙalamin As-Said Hussein Al-Musi ko Al-Musawi. Kun gani? A wannan littafi, wannan farko kenan littafi, littattafan sun kai 20 nake faɗa. Za ku kalla ɗan Shi'an da yake cewa Annabi zai shiga wuta. Subhanallah, la ilaha illallah. Shafi ta 21. Shafi ta 21, kun kalla, shafi 21. Shafi ta 21, Lillahi summa littarikh. Ku kalla nan.
Qala As-Sayyid Ali Garwi, ahadu akbaril ulama, yana daga cikin manya-manyan malaman Shi'a, yana daga cikin manya-manyan malaman Shi'a daga Hauza, ba ma 'yan kasa-kasa, 'yan sama-sama ne. Wannan bawan Allah ya ce, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, inna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi la budda an yadkhula farjuhu an-nar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah. Yace inna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi la budda an yadkhula farjuhu an-nar li'annahu wati'a ba'd al-mushrikat. Yace dole shi wannan, a wannan siyaki yana kawo juz'i ne na annabi, dole sai ya shiga wuta don ya auri mushrikai. Ya'ani yuridu bizalika zawajuhu min Aisha wa Hafsa. Auren da annabi ya yi wa Aisha da Hafsa shi zai sa juz'in annabi sai ya shiga wuta. To irin Aliyul Garwi daga malaman Shi'a ya faɗi wannan maganar, irin maganar nan na mai girma wanda jikin mutum ba zai so ba, wanda ta kai duniya ta rufta, wallahi ta kai sama ta fado kasa, ta kai duwatsu su faffashe game da wannan maganar. Amma wai su ne sai an bi tafiyarsu, su ne sai an saya bayansu, su ne dole sai an bi tafiyarsu, kuma su ne abokanan zaman lafiya. Waɗancan su ne abun sa a gaba, abun saukowa a gaba. Irin wannan magana shine a littafin Asrul Yahud wa Nasara wal Majus fi Tashayyu'i na babban malami As-Sayyid Abu Ali Al-Murtada ibn Salim Al-Hashimi, shi ma ya kawo kalmar na Aliyul Garwi, juzu'i na 1 shafi ta 140, yake cewa Aliyul Garwi yake fada, ya ce wa huwa ahadu akbar al-ulama fil hawza fi Najaf wa huwa min al-Furs, katalahu Allah. Sai da ya ce ma katalahu Allah, Allah sai ne masa. Katalahu Allah, ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi la budda an yadkhula an-nar. Shi yanzu ba ma juz'i ba, annabin ne kaf zai shiga wuta. Yace la budda an yadkhula an-nar. Ku kalla. Kun gani? Kun gani? La budda an yadkhula an-nar, dole annabi sai ya shiga wuta. Li'anna wati'a ba'd al-mushrikati. Kun ga irin wannan maganar? Su ne ‘yan bi, su ne waɗanda za a zo a bi su, gara su da masu cewa iyayen annabi suna wuta. Wannan ba cakwakiya ba. Irin shi har yanzu a littafin nan na Asrul Yahud wa Nasara wal Majus fi Tashayyu'i, juzu'i na 1 shafi ta 295. Haka nan kuma har ila yau a littafin Min Makhazi ar-Rafida Ibr at-Tarikh na Ali ibn Naif, wanda aka buga a shekara ta 1432 hijira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato 2011 kenan, mai juzu, littafi na mai juzu'i guda. Shi ma ya kawo juzu'i ta na 1 shafi ta 82, ya kawo wannan maganar. Ya ce wa alima Allahu annani tafakkartu fi hali ha'ula'i tawilan, wa ma alladhi awsalahum ila hadha al-hadd kama aslaftu, wa tabayyana li anna alladhi awsala ha'ula'i ila hadha al-mustanka'i al-asini huwa anna al-jazaa min jinsi al-amali, wa mislu ma تدين تدان. Fa indama tajarra'a ha'ula'i ala at-ta'ni fi khayri baytin wujida ala wajhi al-ard, ala wa huwa baytu nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idh tajarra'u ala zati nabi sallallahu alaihi wasallam. Sun yi tajarru'i Akan zatin fiyayyen halittu. Idh qalu kama nakala Sayyid Hussein al-Musawi an Ali al-Gurawi, ana fada wani sun ce Garwi, wani sun ce al-Ali al-Gurawi. Al-Ali al-Gurawi ahadu akbar al-ulama'i fil hawza, inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam la budda an yadkhula an-nar li'annahu wati'a ba'd al-mushrikat, yuridu bizalika zawajahu min Aisha wa Hafsa. To irin wannan maganan shine a cikin littafin Multaka Ahlil Lugha, juz'i na 10, shafi ta 274. A Urshif ma haka, juz'i ta 25, shafi ta 470. Haka nan kuma juz'i ta 55, shafi ta 471. Littattafai ne da dama a nan wanda aka nakalto waɗannan maganganun. Masu cewa annabcin annabin ma bai yi ba su ne ‘yan bi. Annabcin ma da aka yi wa aka ba annabi ba shi ba ne ya cancanta, mala'ika Jibril ne ya yi kuskure. Sai na Ali ne aka ce a ba wa annabcin, sai ya kuskura ya ba wa ma'aiki don suna kama. Haka littafin Mala'ikatul Abrar mala ya kawo, za ku kalla nan. Wa minan nasi man yasubbuna ba'd al-mala'ikati kal yahud wa ta'ifatin min ar-rawafid. Wal yahud qalu an Jibril alayhi salam innahu adu al-yahud min al-mala'ika, wa ta'ifa min ar-rawafid wasafuhu bil khiyana wa annahu nazala bi risalati ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa kana alhaqqu biha Ali bi za'mihim. Kun kalla masu irin waɗannan maganganu su ne za mu bi, su ne abun bi, tafarkinsu ne tafarkin yarda. A littafin Akaidu Shi'a, kamar yadda ma da yawa daga cikin malamai suke kawowa game da wannan magana ta risalar da aka yi wa aka ba wa annabi ba shi ba ne cancanta ba wa Sayyidina Ali ne. Ire-iren waɗannan mutane su ne abun hada alaka, su ne abun hada hannu da su game da waɗancan mutanen da suka ruwaito riwayar iyayen annabi suna wuta, subhanallah. To irin wannan maganganun suna da girma, suna da girma wanda baya halatta mutum ya sake baki haka kawai yana magana su a janabin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Bai kamata a yadda da waɗannan mutane ba, a hada alaka da su, a ma kira mutane a bi tafarkinsu, amma kuma alhali su ne masu cewa ma'aiki zai shiga wuta. To tambaya mu ta gaba, me hukuncin wanda ya ce, wanda ya karantar ko ya yadda da iyayen annabi suna wuta, me hukuncinsa? Kamar yadda muka fara, shin kafiri za a ce, munafiki za a ce, jahili za a ce, zindiki za a ce, me za a faɗa? Shi ma akwai tambayan har ila yau. To wanda kuma ya shiga mutuncin ma'aiki, ya ci wa annabi zarafi, shi ma me za a faɗa? Shi ma me za a faɗa? Irin waɗannan gaba ɗaya zan buɗe layin kira yanzu haka insha Allah ta'ala. Tambaya ta wannan ne, idan an kasa tambaya, an kasa bani amsa ne, in na zo jab da gabar Fatiha sai in faɗi wannan kalmar. Waɗanda suka shiga hurumin annabi da waɗanda suka shiga hurumin annabawa, suka shiga suka ci mutuncin annabawa, ba ma mutane haka kawai, annabawan Allah, a kira a jefe su da khiyana, a jefe su da sata da sauransu. Har ma'aiki sama ba a bari ba shiga huruminsa, amma ga tambaya wanda zai kira farko shine wanda muka faɗe shi yanzu. Shin yanzu waɗanda suke cewa annabi ma zai shiga wuta, wanda an yi ittifaki mai faɗin wannan kafiri ne a duk duniya, da inda ba wanda a duk duniya taba cewa wanda ya ce iyayen annabi kafiri ne, duk duniya ba wanda ya taba faɗa. To da wannan da wannan wanne ɗan sauki sauki ta hanyar ilimi kawai? Sannan kuma wanda ya shiga hurumin annabi da annabawa, mai hukuncinsa? Sannan kuma Wanda ya ce iyayen Annabi suna wuta a littafi ko a wajen karatunsa, me hukuncinsa a musulunce? Wannan shine gabar da zan magana kai, kowa ma ya kira. To yanzu mun zo gaban kira, ga wanda zai kira. Numban kira mun rubuta, ga ta a nan, akwai ta a sama, ba ni wannan, akwai ta a sama, akwai ta akan takardan gayyata insha Allah ta'ala. Kira ta WhatsApp za ka yi ne, ko kira ta ko dare za ka kira mane, duk da inda za ka kira, ka kira a wannan numban 070 48 45 38 20. Amma muna so yan uwa kar su fita a topic da muke magana akai insha Allah. So muke mutum ya tsaya akan wannan topic da muke magana, kar ya fita a ciki. Kar mutum ya fita a topic da muke magana, sai ya yi magana a iya inda muke magana. 070 48 45 38 20.
The Bluetooth device is connected successfully.
Kafin nan insha Allah ta'ala zan kunna 'yan uwa maganan Magamisi game da wannan matsalan, Allah yarda. Yaya kana kira ka kase kuma?
هل هناك خلاف بين العلماء حول حال أبوي النبي في الآخرة؟
هذه مسألة حديثة قديمة في حال أبوي النبي صلى الله عليه وسلم. أنا الآن أسرد أقوال العلماء ثم ندع قولنا في الأخير. للعلماء في حال أبوي النبي صلى الله عليه وسلم في الآخرة ثلاثة أقوال أو ثلاثة مسالك. وقبل أن أقولها، هناك رسالة دكتوراه للدكتور أحمد بن عبد العزيز القصير، أحمد بن عبد العزيز القصير، اسمها الأحاديث المشكلة الواردة في تفسير القرآن الكريم، أو قريب من هذا الاسم، وهي رسالة دكتوراه.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na muna magana da wa?
Kana magana da Abubakar Muhammad daga
Abubakar Muhammad, dan uwa, me sokacinka?
Eh, mu mun kira ne mu maka fatan alheri, kuma muna goyon baya 100% akan karatu da ake da faɗakar da al'umma Annabi.
Alhamdulillah, Malam Abubakar, Allah ya saka, Allah ya tara mu gaba da cikin ladan da muke.
Amin ya rabbi.
Na gode sosai, jazakumullahu khairan.
Allah ya gafarta musu.
Amin wallahi.
Suna raye, Allah ya sa su cika da imani.
Amin, amin.
Allah ya ƙara yarwata maka arzikinka da kuma iliminka.
Amin, amin, na gode sosai wallahi, jazakumullahu khairan.
Amin, amin.
Barakallahu fi.
وأطروحة علمية راقية جدا أكاديميا، ونوقشت في جامعة أم القرى وأوصي بطبعها، وهي من خيار رسائل الدكتوراه التي يمكن أن ينتفع بها طلاب العلم في هذه المسألة وفي غيرها، وهذا من باب الأدب والأمانة في النقل. ثم نأتي الآن للقضية نفسها. قلنا ثلاث مسالك، ثلاث طرائق للعلماء في حال أبوي النبي صلى الله عليه وسلم في الآخرة. المسلك الأول أو القول الأول أنهما في النار، وأنا هذا أقوله نقلا لا اعتقادا، وأتحرج أنا.
Kaga magana ga Magamisin nan, naqlan la i'tiqadan. Wannan shine kamata ya mutum yana faɗi ko hakan. Yace zai faɗe shi abun da akwai littafi ne, amma ba shine yardansa a zuciyarsa ba.
Kaga shi ma yana faɗin ra'ayinsa, abin da akwai a littafi shi zai faɗa. Amma ka sake baki ka ce wanda ya faɗa kafiri, wanda ya faɗa kaza, bari mu ji da magamitin har yanzu.
أقوله، لكن قاله العلماء. وهذا القول قال به الإمام أبو حنيفة والإمام البيهقي وشيخ الإسلام ابن تيمية والحافظ ابن كثير والعلامة الألباني، وقال به غيرهم كثير من السلف والخلف، أن أبوي النبي صلى الله عليه وسلم في النار. وحجتهم الحجة في الوالد قول النبي عليه الصلاة والسلام كما ورد عند مسلم في الصحيح من حديث أنس: إن أبي وأباك في النار. وعليه السلام جاءه رجل على الحديث يقول هذا، فقال: يا رسول الله، أين أبي؟ قال: في النار. فكأن الرجل تغير وجهه، فلما قفى أعاده وقال: إن أبي وأباك في النار. هذه هي الرواية التي اعتمدوا عليها. وبالنسبة لأمه أنه قال عليه الصلاة والسلام: استأذنت ربي أن أزور قبرها فأذن لي، واستأذنته أن أستغفر لها فلم يأذن لي، فبكى صلى الله عليه وسلم. فقالوا هذا دليل على أنها في النار، وقالوا إن الأول صريح في أن أباه في النار. وبعضهم، بعض هؤلاء العلماء، حتى في عرض المسألة لم يرزق التوفيق، ومنهم الإمام البيهقي، فإنه قال عفى الله عنه وغفر له، لكنه لا نوافقه البتة في عرضه للأمر، قال: وكيف لا يكون جده وأبواه في النار وقد كانوا عباد وثن؟ وهذه إثباتها أصلا يحتاج إلى خرط القتاد، لأن عبد الله مات صغيرا في الثالثة والرابعة والعشرين، وأمه عليه الصلاة والسلام لم تصل إلى حد 30، قرابة 26 أو 27 عاما. وليس كل من كان على دين قريش في العموم كان يتردد على الوثن ويعبده، هذه قضية تحتاج إلى تفصيل. فكلام البيهقي هنا غير لائق مع إجلال.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Malam, ina wuni?
Lafiya, ya ayyuka?
Lafiya kalau.
Muna magana da wa?
Kana magana da Ibrahim.
Na'am, Malam Ibrahim, me tsokacinka?
Yawwa, abin nan ne, da farko dai na kira in gaishe ka, kuma abin nan ina so in sani me maukifinka akan iyayen Annabi.
To, Malam Ibrahim kace ko?
Eh.
To, farko abin da nake son gaya maka, tun da farko ina ji baka saurari karatun nan ba.
Gaskiya ne wannan.
Yawwa, da farko ka saurara da baka tambaye ni wannan matsalar ba. Amma abin da muke magana a kai, inda za ka yi tsokaci, shine na ce farko, me hukunci wanda ya ce iyayen Annabi suna wuta? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, me hukuncin wanda yake ƙauna, wanda yake cewa Annabi ma dan wuta ne, Annabi ma da kansa zai shiga wuta? Ya kaunaci irin waɗannan mutanen, ya zo kuma yana kiyaman waɗanda suka ce iyayen Annabi suna wuta. Me hukuncin wannan mutumin?
Subhanallah, na biyu wannan ya yi muni sosai.
Yawwa, na uku kuma, me hukuncin wanda ya shiga hurumin annabawa, ya shiga ya ci mutuncin annabawa? Me hukuncin irin waɗannan mutanen? Akan abubuwan nan muke magana yanzu. Ban san wanne za ka yi tsokaci a ciki ba.
To, abin nan na biyu da na ukun da gaskiya sun yi muni.
Kwarai kuwa, sosai ma kuwa.
Amma na farkon dai ni ina ga kamar su iyayen Annabi suna cikin ahlul fatara.
Ok, suna cikin ahlul fatara.
Eh.
Su waye ahlul fatara?
Su ne waɗanda ba aika musu manzo ba.
Wato waɗanda ba saƙon Allah bai riske su ba.
Eh.
Kaza halal, kaza haram bai riske su ba, su ne ahlul fatara ko?
Eh, su ne.
To me ma'anan iyayen Annabi gaba ɗaya annabawa ne?
Na?
To me ma'ana mai cewa iyayen Annabi duka annabawa ne?
Iyayen Annabi?
Eh, duka annabawa ne. Me hukuncin mai cewa wannan maganar?
A'a. Gaskiya wannan ya saba wa Qur'ani.
To wanda kuma yake cewa dukkansu musulmai ne, mu'minai ne fa?
Allahu a'lamu wannan.
Na gode, Malam Ibrahim.
Yawwa.
Shukran.
أذن له. هذا الطريق الأول.
آخرون من العلماء توقفوا في المسألة. قال تاج الدين الفكهاني رحمه الله: والله أعلم بحال أبويه عليه الصلاة والسلام. وقال السخاوي رحمه الله، وهو من علماء الحديث، قال: وأنا أرى الكف عن الخوض في هذا الأمر نفيا وإثباتا. الآن هذا رأي بالتوقف، ورأي بأنهم يقول بأنهم في النار، نسأل الله العافية. الحالة الثالثة، الفريق الثالث انقسموا إلى ثلاثة أقسام.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah.
Barka da uwa.
A wuni lafiya, ya aiki?
Lafiya kalau, alhamdulillah, sai godiya.
Akramakallah, muna jin daɗin abubuwan da ke kasance. Saka muku da alkhairi, muna jin daɗin karatuttuka sosai.
Alhamdulillah, kana kira daga ina?
Gaskiya wannan Muhammad ne daga Cameroon.
Daga Cameroon, na'am, Malam Muhammad daga Cameroon.
Ai.
Na'am, duniya tana jin ka, Malam.
Zauro kǝra dǝ kǝjinzǝ fayana, akramakallah.
Alhamdulillah, adǝma sama muradǝyena do. Ala andiya tawfiq sǝdǝ kuma ala nya mukware kudu kuroci.
Zauro, duk abin da wannan bawan Allah yake yi wannan, ana bibiyansa ɗin, yana fahimtar da mutane sosai fiye da yadda mutane suke tunani. Allah ya saka muku da alkhairi.
Ya rabbal alamin. Amin ya rabbi.
Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode, mun gode.
Jazakumullahu khairan.
Masha Allah.
To kun ga jama'a, Magamisi yana rarraba mutanen da suka yi magana game da matsalar iyayen Annabi suna wuta gida uku. Tun daga kai akwai masu cewa ijma'i ma, shi ma zan kawo maganganunsu. To akwai masu cewa iyayen Annabi suna wuta. Akwai malamai da yawa masu faɗin wannan maganar. Wanda ya bugo in ya kafirta wani ko ya munafirta da wani ko ya jahilta wani tukuna, zan lissafa sunayen malaman gaba ɗaya, duniya ta ji. Akwai kuma masu cewa sun yi tawakkufi, su ba su tabbatar ba, ba su kore ba, suka yi rufe baki gum suka zauna. Akwai wanda kuma suka zo suka ce a'a, ba 'yan ma aljanna ne ma gaba ɗaya. Kai, ɗan uwa, ka kara kira, na yi kuskure abun na ɗauka. Ka kara kira mai 090 2054, ka kara kira, na yi kuskuren ɗaukawa ne, na yi cutting naka, ka kara kira, ka yi haƙuri. To kaga duk matsala mai saɓani tsakanin malamai baya halatta ka kafirta da wani a ciki. Duk matsalar da an yi saɓani a kai, kai ka zo ka ce kafiri ne, jahili ne, munafiki ne, ba aikin musulmai ba ne, bai halatta ba. Kwata-kwata bai halatta, in dai matsala ce mai saɓani, baya halatta ka zo ka kafirtar da wani mutum a ciki. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina yini, malam?
Lafiya, ya ayyuka?
Alhamdulillah, kana tare da Umar Abubakar daga Damboa Road.
To Umar Abubakar daga Damboa Road, muna sauraron ka.
Muna jin daɗin bayanan da kake yi, insha Allah, kuma kullum muna tare da kai a wannan feji mai albarka mai suna Al-Ilmu Zinatul Fata.
Na'am, na'am, haka ne, alhamdulillah, barakallahu fi.
Allah ya kara wa malam lafiya.
Amin ya rab, amin ya rabbal alamin.
Kuma muna jin daɗin wayannan bayanan da kake. Kuma abu na biyu, abu da nake so in gaya wa abin nan, 'yan uwa wayanda suke shiga comment suke yin zage-zage.
Na'am.
Su fa ba su yarda su yi zage-zage a pejin su ba. Duk wanda ya yi zagi, wallahi tallahi, ko ba zagi ba, gaskiya ne, in ka faɗi gaskiya ma ana yin blocking naka. Kar su shiga wannan pejin su yi ta mana zage-zage. Nan ba wajen zagi ba ne, nan wajen karatu ne.
Allah ya sa sun ji, Allah ya sa sun ji.
Amin ya rabbal alamin. Allah ya saka da alkhairi. Akwai lokacin da kawai tsokaci ne na yi, bayanai ne, rubutu ne na shiga na yi.
Na'am.
A kan wani bayanai ne. Na je dai na yi kofin Jawahirul Ma'ani na zo na sa, wallahi a lokacin aka yi blocking ɗina. Amma me yasa su kuma har da manyan nasu suke shiga wannan pejin suna yin zage-zage? Ba daɗi.
Gaskiya kuwa, bai kamata ba.
Allah ya saka da alheri. Duk abin da in kai wa mutum, in aka maka, ba za ka ji daɗin shi ba, bai dace ka zo ka yi wa wasu ba.
Lallai haka ne.
Allah ya saka da alkhairi ya rabbal alamin.
Amin, na gode sosai, na gode, shukran.
Ya yi kyau.
Barakallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Salam.
Muna jin ka ɗan uwa, muna
Ya Sheikh.
Sheikh, barka da yau, barka da ƙoƙari.
Barka dan uwa, ya wajen ku, ya ayyuka?
Wallahi alhamdulillah, ya haƙuri, alhamdulillah.
Sai godiya wallahi, ya al'amura?
Masha Allah, ya karatuttuka, ya haƙuri da 'yan uwa da abokan arziki duka.
Alhamdulillah wallahi, alhamdulillah, sai godiya muke ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Masha Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah ya ƙara ƙwazo, Allah ya ƙara ƙwazo. Muna jin daɗin shirye-shiryen nan, Allah ya saka muku da alheri.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbi wallahi, amin, na gode sosai dan uwa wallahi.
Allah ya sa waɗanga abubuwa da kuke yi su zan sanadiyar shiga aljanna ku. Alhaji Umar ne daga tarayyar Najeriya, ina zanne a Senegal yanzu insha Allah. Ina maka fatan alheri ya Sheikh.
Umar, na gode sosai wallahi, na gode sosai wallahi, na gode sosai.
Masha Allah, don Allah a ta rinka wayar da kan 'yan uwanmu Ahlus Sunna masu wa'annan da'awar nan ta game da iyayen manzon Allah na ciya ga wannan da'awar, ya kamata gaskiya a ɗan kau da kai game da ciya wannan nan hadisan. Gaskiya ya kamata a ci gaba da tunatar da mutane, saboda haka 'yan bid'a duk hujjojinsu sun ƙare yanzu, bid'aɗe suka ɗan makami inda su samu su ɗan ɗahi su ta yayata mutane su ta zagi, wannan shine.
Gaskiya ne, gaskiya ne, insha Allah.
Don Allah a ta faɗakar da 'yan uwanmu manya-manyan malaman nan, a ta ciya don Allah a ɗan sanar da su, tun san sun sani, amma kaga mu da yake yanzu ana ta fama da mutane 'yan bid'a yanzu sun rasa makami, sun rasa makama yanzu suna bi kawai wani ce dan wani abu kan ce kun gani, kun gani, ga zance ga mana, sai su je su dahi ma wannan abin. Hujja ta ƙare yanzu sai zage-zage. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah Ubangiji ya ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka.
Na gode sosai, ba komai. Barakallahu.
Masha Allah, Allah sa mu tare aljanna, masha Allah, fatan alheri, fatan alheri, na gode.
Barakallahu.
Masha Allah.
Salam.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akaramakallah.
Ana magana da Yusuf ne daga Lagos.
Yusuf daga Lagos, dan uwa, me tsokacinka ne?
Tsokaci na, na kira ne kawai in sa ma albarka, Ubangiji Allah albarkaci rayuwanka.
Amin Malam Yusuf, wallahi. Amin.
Wallahi ka yaye mana duhu jahilci sosai sosai wallahi.
Alhamdulillah Malam Yusuf, alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya saka, Allah ya ƙara ma ilimi mai albarka.
Amin, na gode sosai wallahi. Na gode sosai.
Allah ya ta ƙarshen mu gaba ɗaya.
Amin, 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 amin.
Allah Ubangiji ya ja kwana, na gode.
Na gode, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum, ka ƙara zuwa kenan.
Na ƙara zuwa kenan. Akwai wani wanda ya yi magana ne. Muhammad Mustafa ne wa kowa ya kira sai tufka da warwara yake a comment ɗin nan.
A comment?
Wato akramakallah. Wanda da zai magana kai magana a kan shi nan da Idris ne da waye nan duk ka daina kula su kawai akramakallah, ka ci gaba da karatunka. Dan wayannan suna comment ne dan su jawa 'yan uwa hankalinsu akan cewa a dinga zage-zage da maganganun banza, a zo a ja mutane hankali, mutane su daina jin karatun, haka suke so.
Ba matsala insha Allah, ba matsala. Na gode sosai.
A daina kula su. Kuma batun da yake yi, akwai wani Idris din da batun da yake yi, shi baya tare da 'yan Izala, baya tare da 'yan Shi'a. Sheikh Dahiru Bauchi ya ce suna tare da 'yan Shi'a, kuma gashi malamin su ya zo ya ce yana tare da ɗan 'yan Shi'a, do wajibi ne ma a bi su, haka ya ce.
Haka kuwa, haka kuwa, lalle haka ya faɗa. Haka ya faɗa.
Wallahi haka ya ce, Sheikh Dahiru Bauchi ma ya ce, Sheikh Dahiru Bauchi ma ya ce ana tare da su, suna tare da 'yan Shi'a. To wannan duniya ne gaba ɗaya ya ji wayannan maganganun, amma sannan tukunna. Na'am.
Akwai abubuwan da ban faɗa ba ma da yawa ma insha Allah ta'ala game da wanda zai bugo ne ya ce ba su da alaƙa da shi da sauransu. Akwai abubuwan da na yi shiru ban yi magana ba don tarko ne.
Na'am.
Insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Amin, na gode sosai, shukran.
Mu dai muna nan muna taya ku addu'a, in Allah ya yarda akramakallah, Allah ya taya ku, Allah ya ba ku ladan ayyukan da kuke aikatawa.
Amin.
Malam Asadu Sunna, su Alkanawi, duk fatan muna musu fatan alkhairi, Allah ya taimaka.
Amin, shukran, barakallahu fik.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, muna magana da wa?
Assalamu alaikum.
Ka rage muryan wayanka da Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ka rage murya sai mu magana.
Arama, kalewa.
Kalewa sulai.
Nda fato, nda kanadi?
Alhamdulillah, nda gawo kala nda nando?
Kilewa silai de.
Ndu manajin ba yin kuru bula ilan?
Arama, Difalan manayen, Dauda.
Yo, ayya, Niger lan.
Nam arama, ngilaro ngilaro murna dena arama, ngilaro andero wazi nde banye.
Ngala ngala wa, ngala ngala.
Ngila arama, zauro murna dena, ngila ngila.
Alhamdulillah, ala ne ka tumoro da. To, kafin wani ya kira, har ila yau waɗannan yadda suke tuhuman Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke zagin ma'aiki, a ce kuma har yanzu wai gara su da Ahlus Sunna. Daya daga cikin malamansu mai suna Jabir Agati, Jabir Agati, ku ji kalman da yake gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, a ce waɗannan mu bi su? Yake cewa, "Sallallahu alaika ya Rasulallah, akhta'ta khata'an kabiran." Amincin Allah ya tabbata a kanka ya manzon Allah, amma kai babban kuskure. La ilaha illallah. Ku ji kalmar da yake gaya ma'aiki, wallahi. Ku ji kalmar da yake gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wannan zaka sami wannan magana a cikin Asar Yahud wa Nasara da muka karanto yanzu, wal Majus fi Tashayyu'i. Yake cewa, "Akhta'ta khata'an kabiran hina kharajta min ad-dunya wa lam tu'si ilayya ahadan." Aw wa lam tu'si na'am, ilayya ahad. Ko ila ahadin. Wa lam tu'si ila ahadin. Kai babban kuskure da ka bar duniya baka yi wa kowa wasicin halifa a bayanka ba. Yake gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, irin su ne za mu bi? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kam gono ya?
Arama, kuma bo yana service gana kuto, arama ngilaro wazi de, Ala kumande sunan de hafsu.
Amin ya Rab, amin ya rabbal alamin, amin ya Rab.
Kirma ma bo yana do service gana la kuto, ngilaro andero wazi do fatawa do, Ala kumande suna hafsu, Ala kumande ida wo kadaro.
Amin, amin.
Kumande ande asudu.
Amin, askurna tena ge wallahi. Amin ya Rabbi, amin, amin, amin.
Nga gode yana ngala, alhamdulillah, askara.
Amin, shukran, barakallah.
Shukran, ngala, ngala, Ala kasadunuma hafsu.
Amin, amin, amin. Ina wayanda suke jiran hau su kira? Ina wayanda suke cewa za su kira ne? Akwai da yawa daga cikinsu masu alwashin cewa za su kira. Ina suke? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Arama, ina gaisuwa.
Lafiya, ya yau, ya ayyuka?
Alhamdulillah, kwana biyu.
Sai godiya, alhamdulillah.
Masha Allah, na ji program, program ya yi daɗi, arama.
Alhamdulillah, to alhamdulillah.
To Allah ya taimaka, Allah ya ɗaga sunna.
Amin, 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 wallahi, amin ya Rab.
Allah ya kara wa Annabi daraja.
Amin wallahi.
Ni na mutane kawai dan in yi fatan alheri shine kawai.
Amin, na gode sosai dan uwa, na gode, Allah ya saka mana gaba ɗaya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waye akan hanya? Assalamu alaikum. Jama'a, kun taba ji a rayuwanku waɗannan 'yan bidan, kun taba ji suna magana akan wanda ya ce annabi dan wuta ne? Kun taba ji suna magana akan wannan mutumin? Kun taba ji suna magana akan wanda ya ce annabi dan wuta ne, kafiri ne? Amma sun yi kunnen uwar shegu, ba su ma kamar ba su taba, kamar ba a taba yin wanda ya faɗi haka a duniyan tarihi ba, kamar ba su ma san da akwai wanda ya faɗi wannan magana ba, kamar ma ba su taba ji ba. Ga littattafai yana yawo a duniya masu cewa ma'aiki tabbas zai shiga wuta, an yi shiru. Amma zo ana magana akan abubuwan da malamai suka wallafo, ya zo yanzu akan wanda ba abun da ba ijma'i akai ba, an bari aje ana son abun da an yi ijma'in kafiri ne, kafirci ne. To waɗannan abubuwa nake so wanda zai kira ya kira mai magana. To wannan malamin 'yan Shi'a Jabir Agati yake gaya, yake kuskura annabi, yake annabi yayi kuskure da bai wasici ba akan halifa a bayansa ba. Yake ce da annabi: anta tatahammalu tiba'ati hadhihi al-umma wa anta tatahammalu mas'uliyata hadhihi al-umma wa balbalata hadhihi al-umma wa diya'a hadhihi al-umma wa fitnata hadhihi al-umma, halla usita ya rasulullah. Kaje da yake faɗa fa. Wannan magana, wannan mutumin shi zamu bi, wanda yake gaya wa annabi, yake cin mutuncin annabi, shine waye yanzu wanda su ne layin da zamu bi din? Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramaka Allah, muna laya.
Lafiya kalau dan uwa, ya ayyuka, ya wajen ku?
Alhamdulillah, masha Allah. Lawan Muhammad yake magana daga Trablus, Tripoli ne, ƙasar Libya.
Malam Umar Muhammad daga Libya.
Eh, alhamdulillah, ya malam, ya ijtihadi, ya aiki?
Alhamdulillah Malam Umar, sai godiya wallahi.
To malam, muna godiya sosai, muna tare da ku 100%, kuma Allah ya yarda sunnan nan Allah da ta ɗauki hanya. Insha Allah, Allah da ya tayar da sunnansa kuma ba wanda zai iya shige masa gaba. In Allah ya yarda za mu kai ta haka nan gaban ake Allah sallallahu insha Allah. Ubangiji Allah ya ƙarfi, Allah ya tsaya muku, Ubangiji Allah ya daidaita muku harasan ku.
Amin ya rab, amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi.
Wannan kuma muna yi muku addu'a sosai, musamman Malam Musa Sadu Sunna, Malam Sani Rabi'u Alkanai, Muhammad Sani Ibn Hassan daga Agadas.
Masha Allah.
Manyan malamanmu na sunna, insha Allah Ubangiji Allah ya taimake ku, kuma lokaci ya kawo da mutane za su fahimci abin da yake daidai. Ko da makiya ba sa so, in Allah ya kaddara za su fahimta, insha Allah za mu fahimta.
Kwarai kuwa.
Mun inda da yawan mutane suna fahimtar abubuwan, suna fita, kuma har wadansu kuka suke yi da hawaye, a da su ba su san abin da yadda yake ba.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Haka wani kwanakin baya, wallahi ma nake ga maka, idanunsa hawaye yake fiddawa, yana cewa Allah ya isa bai yafe ba.
Allahu akbar.
Lokacin suna karatu, malamai suna cewa ke ne waɗanda suke kan hanya daidai kuma sun batar da su, kada ku saurare su, kada ku saurare su, suna cewa makiyan annabi ne, ku saurare su. Da haka ne suka kan yi mutane.
Allahu akbar.
Kuma duk wanda yake son zuciyarsa, Allah da zai gani a nan duniya, in Allah da ka ga abu ka gane kuma kana son zuciya, Ubangiji Allah sai ya nuna maka nan duniya. Ubangiji Allah ya kare mu da son zuciya.
Amin ya rabbi wallahi. Amin ya rabbi wallahi. Amin wallahi.
Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta.
Amin, amin. Na gode sosai Malam Umar wallahi. Na gode sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello?
Alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, muna magana da wa?
Idris na Annabi ne daga Maiduguri.
Na'am.
Idris na Annabi.
Idris na Annabi?
Eh.
Ya yi daidai, Malam Idris na Annabi, ka mutu akan haka. To, Malam Idris na Annabi, me tsokacinka ne? Hello? Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ko network naka ba kyau. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Network naka ba kyau. To, idan waɗannan ba su kira ba, insha Allah ta'ala nan gaba minti 2 zan faɗi abin da zan faɗa in sauka. Akwai abubuwan da na tattara na ajiye ban yi magana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Idris ne.
Akramakallah. Barka dai, akramakallah.
Barka dan uwa, ya ayyuka?
Lafiya kalau. Idris na ne.
Yawwa, Idris, network naka ne ya cutting ba?
Wallahi, eh.
To, Malam Idris, me tsokacinka ne?
Eh, ƙoƙari na wallahi, muna jinjina ma wallahi. Ka gani ɗan ɗarika ne. Amma ya sa yau, ban taɓa tsaya na saurare ka ba, amma sai yau, saboda an fahimci karatun naka kana ƙoƙari. Amma da Allah ana ƙoƙari sosai da Allah har
To, Malam Idris na Annabi.
Ni a Maiduguri nake a zawiyar Shago na Goni Sale.
Na'am.
Eh, muna godiya, a cigaba da karatu ana ɗan fitar da mutane haka.
Na gode, Malam Idris, Allah ya tara mu cikin ladan gaba ɗaya.
Amin, amin. Mun gode sosai,
aran. Jazakumullahu khairan, ba komai, jazakumullahu khairan.
Yawwa, masha Allah, amin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ai, network naka, kana so ka yi magana ma network naka baya barinka. Network naka ba kyau. Network naka ba kyau. Network naka ba kyau. Mai kira daga, ban sani ba daga ina ne, +227. Mai kira daga ko ina ne wannan mai +227? Network naka yana ga ba kyau ko ya ne, wallahu a'lam. Amma ni bari in gwada neman kan da gani. Kai, lalle tabbas wajen kan nan ba zai faɗa ba. Na ga ka daga ma ya ce haka. Ka kira direct da Allah inda hali. Na ga abun kan nan ba zai yi ba. To, insha Allah ta'ala, na ga ban ga waɗanda suka ce za su yi tsokaci na ban ga sun kira ba. To, duba da haka ina ga zan tashi, amma kafin tashi Zan faɗakar da al'umma kaɗan. Kafin na tashi, zan faɗakar da al'umma masu sake baki wajen kafirtar da wanda ya faɗi haka. Farko muka ce haramun ne mutum ya faɗi zance game da hurumin wayannan mutanen. Ok, Niger ne, +227 Niger ne, ok. Baya shiga, ya kira, ya kira bai ba. To game da masu daga Ahlus Sunna masu sake linzami a janabin iyayen Annabi, gaskiya in ba fatawa ne ta kawo ba, in ba koyarwa ne ta kawo ka gaban ba, in ba matsala wata kariya irin wannan ta faru ba, gaskiya wanda suka ce haramun ne yayi wannan magana, ina wajen haramun ne yayi wannan magana. Na ɗaya kenan. Na biyu, ni dama na faɗa, ni inda nake ma shine a riƙe baki ma lamarin waɗannan mutane, sai in karatu ya kawo faɗa, a nan nake. Sannan na uku, bari na sauran tukuna. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Afwan, afwan, akramakallah.
A ba komai dan uwa, ba komai, kai magana.
Eh, da Allah akramakallah, dan jama'a da Allah masu dan comment ne da Allah, saboda zaki da cin mutunci a dan jiwa ba da Allah akramakallah.
Eh, abun da yake faruwa, ka san mutum da kaga abun da suka saba, tun da mun yi ta magana sun ki su bari, to ya za a yi dan uwa wanda ya
Eh, akramakallah, ana dan jan kunne, yanzu a barka to ana dan jan kunne da Allah.
To insha Allah zan yi magana, insha Allah zan musu.
Eh, wannan dai yana zage zage kan a tsaya mulkin nasu kawai.
To in Allah zan yi magana su daina, in Allah ya da zan yi magana. Na gode sosai don uwa.
Yawa, ai, an jima.
Malam Ibnu Hazm, ina kiranka a WhatsApp ko ka buɗe data. Da na ga ka kira wannan wayan. Malam Ibnu Hazm, ka kira daga, gashi na kiranka daga WhatsApp. Wannan wayan da ita nake program. Malam Ibnu Hazm, idan kana jina, gashi ina kiranka daga WhatsApp, ka daga. Wannan waya ina program da ita ne. To, duba da masu zagi a comment. Duba da masu zagi a comment. Zagi ban koye shi ba ni. Zagi ban koye shi ba. Zagi kuma ba da makaranta. Wanda kaga yake zagi ɗaya cikin uku ne. Farko, kwata-kwata bai isa ya yi magana ta ilimi ba ne. To ba inda yake so ya fuce sai in ya yi zagi. Na biyu kuma yana da ilimin amma ba ya da kofan da zai shigo ya yi magana. Bari ya yi zagi ya karkatar da mutanen da suke comment na addu'a da sauransu. Bari ya ja hankali su zo suna comment a kansa. Ko wani ne kala-kala ne, kowa da yadda ya ga dama, amma saƙon da zan ba irin waɗannan mutanen, duk abun da ka rubuta wannan gurin, wallahi mala'iku suna ƙofa. Duk abun da ka rubuta, mala'iku suna ƙofa. Za ka tsaya a gaban Allah ka yi bayani. Za ka tsaya a gaban Allah ka yi bayani, haka ne ko ba haka ba ne? Amma lalle kam Allah ya hana zagi, Annabi ya hana zagi. To, in zo in karkare zance game da wannan maudu'i da muke ciki. Ga masu cewa duk wanda ya faɗi haka ya kafirta, da mai cewa wanda ya faɗi haka jahili ne, a zindiki ne, a munafiki ne, kaza kaza. Ina ba da sako ga irin waɗannan mutanen, hattara wajen sake harce game da wannan maganar. Wallahi hattara, kawai ka tsaya akan fahimtarka. In hadisin ba ta yi maka ba, kawai ka juya keya ka zauna. Kar ka ce wanda ya faɗi haka ya kafirta. Kar ka ce munafiki ne, kar ka ce jahili ne, kar ka ce zindiki ne, kar ka ce la'ananne ne. Waɗansu ba sa faɗa ga kai tsaye, suna cewa wanda ya ce iyayen Annabi suna wuta ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai ya kawo hadisin la tasubbu al-amwat litu'dhiya bihi al-ahya, aw kama qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kar ku zagi matattu don ku bakanta wa rayayyu. To kaga idan ka taba janabin iyayen Annabi, to fa ka taba janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka cutar da Annabi. To wanda ya faɗi haka, ka san cutar da Annabi tsinuwa ce. Allah ya ce, "Innal ladhina yu'zuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah." Assalamu alaikum, malam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Akramakallah.
Na'am, dan uwa.
Amma afuwa, Idris ne na Annabi ya dawo.
Ba damuwa Malam na Umar ne ko wannan gani in ban manta ba ko.
Idris, Idris na Annabi.
Ai Allah yi haƙuri da Allah, na manta.
Yawwa, da Allah ba.
Na'am, Malam Idris.
Shi hadisin da aka ce wa iyayen annabin suna wutan ya inganta ne ko kuma bai inganta ba hadisin?
Abun da yake faruwa, akwai wayanda malaman da suka ingantar da hadisin, akwai malaman da suka da'ifantar da hadisin. Na biyu kenan, na ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu kuma duba da isnadin hadisin.
Na'am.
Ka san hadisi ka ce ya inganta yana buƙatar abubuwa da yawa.
Na'am.
Hadisi gaskiya ta hanyar isnadi ya inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin rijal nashi gaba ɗaya.
Na'am.
Kaga hadisin Imam Muslim ya ruwaito, Abu Dawud ya ruwaito, Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito, Abubakar ibn Abi Shayba ya ruwaito, Imam Baihaqi ya ruwaito.
Na'am.
To a cikin rijal nasu gaba ɗaya, duk da wani sai ya bambanta, amma zai zo sai akan Hammad bin Salama.
Na'am.
To shi kuma Hammad bin Salama akwai maganganu a kansa.
Na'am.
Sai dai aka ce duk inda Hammad ya ruwaito hadisi daga Sabit bin Aslam, sannan kuma Affan bin Muslim ya ruwaito daga Hammad bin Salama, in ji Ibn Hajar ma da sauransu suka ce wannan hadisin ya inganta.
Na'am, na'am.
To kaga mutum kawai dai tunda fahimta ba zai ɗauka ba, kwakwalwarsa bai ɗauka ba, kawai ya yi shiru a kansa ya zauna, ya fi sauƙi da ya ce kafiri na wanda ya faɗi kaza ɗin.
Na'am, na'am.
Na'am, gaskiya haka ne, Ibrahim.
Ko kawai wato za mu yi da hadisin ba mu ga kawai.
Na'am.
Ba mu ga hadisin ba, za mu kallar da bai mana ba.
Gaskiya shine mutum ya yi shiru kawai ya zauna, amma kada ya ce wanda ya faɗa haka kafiri ne.
Na'am, na'am, insha Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Na gode sosai, Malam Ibrahim.
Yawa, Malam Idris.
Ba komai, ba komai, ba komai. Gaskiya ta hanyar isnadi ya inganta, kuma kar ka zo ka zagi wani, ka ce wanda ya yarda da haka ko wanda ya ruwaito haka ko wanda ya bari haka. Wallahi baya halatta mutum ya bari haka. Baya halatta mutum ya yi ta yawo ya kalla maganganun sahabbai, maganganun malamai game da wannan hadisi da kuma ayar wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula da sauransu. Wallahi ka zo ka kalli maganganun malamai ka har tukunna ma ka fito ka yi fatawar. Haka kawai ka saki fatawan ma bai halatta ba kwata-kwata. Magana ce mai zurfi da yawa. To a dunkule zan yi abin da zan yi fati a kai shine wannan maganan Anas ibn Malik da Imamu Muslim da Abu Dawud da Musa ibn Ismail, haka nan kuma da Ahmad ibn Hanbal da Waki ibn al-Jarrah da Abubakar ibn Abi Shayba da Affan ibn Muslim da Hammad ibn Salama da Sabit ibn Aslam da Imam Nawawi da Imam al-Baihaqi da Imam Abi Dawud da Imam Nasa'i da Ibn Majah da Imam Abu Hanifa. Kaga Abu Hanifa kama in ka ce waɗanda suka ce iyayen Annabi suna wuta, lalle ka kafirta Abu Hanifa. In kuma ka ce jahili ne, ka jahiltar da Abu Hanifa. Kai wanda ne safon nan gaba ɗaya ka kafirtar da su, ka kuma jahiltar da su. Daga cikinsu akwai Imam Abu Hanifa, akwai Imam Ahmad ibn Hanbal, akwai Usaimin, akwai Ibn Baz, akwai Ibn Taymiyyah, akwai Ibn Kasir, akwai Ibn al-Jawzi, akwai Albani, akwai Al-Kirafi. Babu kuma wanda ya fayyace komai, ya wawware komai, ya tara abun guri guda kamar Al-Allama Al-Hanafi Al-Mala Ali ibn Sultan Al-Kari a cikin kansa Sharhul Fiqh Al-Akbar ya kawo da dama maganganun waɗannan, ya kawo magana Abu Hanifa da sauransu, ya tara su guri guda. To wannan kadan kenan na kawo daga cikin malaman da suka yarda da cewa iyayen Annabi suna wuta.
Kaga idan ka zo ka ce wanda ya yarda kafiri ne, wanda ya faɗa kafiri ne, wanda ya faɗa jahili ne, wanda ya faɗa zindiki ne, wanda ya faɗa munafiki ne da sauransu, za ka shiga janibin malamai da dama, kila har gidanku za ka kafirta. Magana na taɓa ba wanda ya kira ya yi magana, balle man yi magana kai. Wayanda suka jefi annabawa da sata da kayanci, littattafansu da dama na ajiye, na rubuta gaci na ajiye su, zan nuna duniya, ban ga wanda ya kira ba. Ba wanda ya kira. Wanda ya shiga hurumin annabi ma shi ma ya ban ga wanda ya kira ba, balle mana yi magana kai. To na zo ƙarshe, insha Allah ta'ala zan tashi tunda ban ga sun kira ba. Ga abubuwan faɗa da yawa wanda ban taɓa su ma, akwai da yawa daga cikin malaman 'yan tarika da malaman 'yan shi'a da sauransu wanda suka wuce iyaka wajen janabin annabi sallallahu alaihi wasallam kusa da dama, wanda mutum ba zai so ya ji ba kwata-kwata, mutum yana ji ma jikinsa zai ji ba daɗi kwata-kwata. Irin su da yawa na tattara na ajiye su a wannan gurin don ga wani kira ko zai kira mai magana. To ban ga wani ya kira ba. To duba da haka, insha Allah ta'ala zan tashi. Kuma na kun ji na nace cakwakiya din na faɗa na cika. Ga mutum zai zo zai so wayanda suka ce annabi zai shiga wuta, a so su, a ja su jiki, kuma ka zo ka ce wayanda suka ce iyayen annabi suna wuta, ka kafirtar su, ka kiyamace su. Kaga wannan aikin cakwakiya ce. Sannan kuma abun da aka ijma'i duk duniya aka ce kafiri ne, shine wanda ya ce annabi zai shiga wuta. Ijma'in duniya kaf, kai ka yadda da gurin wanda duk duniya ba wanda ya ce wanda ya faɗi hakan kafiri ne game da janabin iyayen annabi, shi kuma ka zo ka ce kana kiyama, kaga cakwakiya ne. Sannan na yi tambayoyi ban ga amsa ba. To duba da haka, insha Allah ta'ala zan yi fati an tashi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakurai mu ya ba mu ikon gyara. Matattun mu Allah ya fi musu, Allah ya rahamce su. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sane mana lafiya mu. Idan ta mutu ta zalla mu cika da imani. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.